Sai magana ta biyu wadda take da alaka da mas'alar da muke ciki a yau ko za mu shiga ciki. Haɗuwar idi da juma'a a rana guda. Wannan mas'ala ita ma malamai suna ta maganganu kanta. Abinda kullum nake son ji hankalin yan uwa balle malamai na sunna. Ita mas'ala matuƙa akwai ta tushe. Cikin magabata wani ya wannan magana ko cikin malamai wani ya wannan magana. Dan ni ra'ayina ya saba. Ba haka ba ne ba, na goyon bayan ɓangare kaza, ka ce jahilci ne, shirme ne, ko kabace ko zahin kai ne, wannan bai dace ba. Da kuma sai wani magana ce ɗan zahin kai ne ko kaza ne, bayan wanda ya magana ya fi kai mai magana, bayan shi mai magana duniya ta ilimi ta amince da shi ta magana shi, kai kuma ka ce wai ba jahilci ne ma, ba haka ba ne ba. Kuma ka ce ni a waje na fahimta kaza ta yi haka yake magana masu ilimi. Mataka wannan abin yana masu iya da madogara. Me yan wa masala a yau da ake maganar cewa idan ya dace da idi da juma'a ɗaya rana sun haɗu, me hukuncin al'umma a wannan zamani? Ya tabbata ruwaya cikin sunan Abi Dawud, sunan Nasa'i, Ibn Majah, da ruwayoyi sun inganta ta cikin sun sahih na Albani, dole ya kawo wannan ruwaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dace ya wani idi na layina wata ruwaya cewa idin ya dace da ranar juma'a. Ce jama'a, yau idi biyu ya haɗu gare ku, ga juma'a ga idi. Ya ce wanda ya zo idi in iya so ya zo juma'a, an bai zo ma dai ta kanshi. Annabi ba da dama na rashin zuwa juma'a, in baka zo baka bai laifi. Wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hukunci tabbataccen ruwa ta ruwa ta wannan mu jami'un, amma mu za mu yi jami'in, za mu tsaye da sallah ta juma'a, amma zawwata ne ba wajibi ba. Na dan an samu rigima masu cewa dole sai an yi. Kai da wannan hadisi marfu'i. Haka akwai ruwaya ta Ata bin Abi Rabah wadda ita ma ta dace da ruwaya da ta inganta, Albani ingantar da ruwayar cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, haka Ibn Majah. Ata bin Abi Rabah ke cewa wata rana, kamar da yake ruwayar ta Abi ta bin Abi cikin malaman tabi'ai ne, ya ce wata rana Abdullahi bin Zubair ya mana sallah a ranar idi ta juma'a tun harkon rana da wallaha, sai muka zo juma'a bai fito ba samma, sai muka yi sallah kowa daidai kan shi, liman bai fito ba, ya za a yi, ba liman, kowa sallah shi kadai, haka muka watsi. Ya ce wannan abin ya wakana Ibn Abbas, Abdullahi bin Zubair kwasan ya zama gwamna abin mummuni a garin Makka, na samu na rabu wannan. Ya ce lokacin da aka yi wannan abin, Abdullahi bin Abbas yana Taif, da ya zo aka mai ca kaji kaji abin da ya wakana, Abdullahi bin Zubair ya yi idi bai yi ba juma'a, san muka zo bai huto ba. Me ya ce masa? Asabar sunna, ya daidai da sunna. Haka ba su da ko kuma ruwa ce ingantatta cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, haka Ibn Majah. Haka wata ruwa ta ya ce shi kuma a idi ne ya wakana na idi na azumi, ya ce an yi wannan abin idi biyu ya gamu, Ibn Zubair ya salla idi, ya ce musu yau idi biyu ya hada a rana guda. Ya yi wannan ce ya gama wannan idin biyu, ya ce fasallahu ma raka'atain, ya ce falam yazid alaihim hatta sallar asar. Da ya musu wannan bayanin idi biyu ya gamu a rana guda, ya gama sai yi su sallahu ma raka'atain bukuratan, tun da jiji da sahe, tun da wadata da wallaha, kuma ya ce bai sake wata sallah ba bayan wannan sai da sallar la'asar. Wannan ruwa cikin Sunan Abi Dawud, sunan da sai haka Sunan Ibn Majah. Da wani irin wannan ruwayoyin suna da dama masu tabbatar da haka, ta tabbatar da maganar idi idan ya gamu ba wajibcin magana ta juma'a. Kenan akwai juma'a, ana juma'a, abinda ake magana zawwa ce ba wajibi ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce za a yi kuma an yi. Nan maganar Ibn Abbas ta cewa Ibn Zubair ya asaba sunna kenan idan ba a zo kin ba ma ba a yi. Magana abin da ke karantarwa kenan. Idan mun ƙara maganganu malamai magabata, yanzu mas'ala da ta saura, idan ba a zo ba juma'a ina a zahar?
Ita ce rigima ta biyu. Nan shi ma wasu na ganin akwai ruwaya tabbatatta, Albani ya ingantar da ruwaya tabbas cikin sunan, cewa a ta ya ce haka ta wakana sun yi wannan sallah, amma shi ya ce bai yarda ba. Gaskiya daga baya a zuwar ya yi. Sai da Ibn Abbas ya ce a wannan daidai suna kenan, ba a ilahin komi ba, ce ba wani matsala komi dan ba kai azhar ba. To wannan sunan abin da ya wakana manganin magabata, illa cewa jamhurin malamai su suna ga cewa za a yi azhar. Kaji magana kenan. Amma maganar a ce kaman ba ta ɗauke juma'a ba ta so ba. Shafina bin Taimiyya ya bayanin, ina ga wannan Mamu Shaukani rahimahullah da ya kawo can ruwaya ta maganar cewa bai yi wata sallah sai azhar, wanda shi a ta ya ƙi yin sallah yadda ya azhar daga baya, amma samu tabbacin cewa bai laifi ba. Imam Shaukani ke cewa idan an ce ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani wannan idi ya ɗauke juma'a, me matsayin juma'a? A ran juma'a na azhar ko na azhar juma'a kenan kuwa tunda aka yarda da juma'a kenan ɗauke azhar. Shi akan haka yake Imam Shaukani da dama cikin malamai masu kasa masu hakikin magana, illa cewa jamhur mahiyar malamai sun ce kaza. Wani mutum kenan ko da mutum bai yarda ba, iya ga abin ta tsauri, to ya ce shi a wajen shiga ra'ayin da hirin jayi, amma ka ce wajen hirci da zahin kai ne, ba zahin kai ba, suna tabbatar da hakan. Wanda dai ka ɗauka, ka ɗauki wanda ka ɗauka, wanda ka rinjayas. An wa za a yi fatawa sau da yawa da an ce lajina da'ima ta Saudiya ta fatawa, nawa ita take fatawa lajina da'ima kin za ta yi fatawa, kuma jami'in fiqi zai fatawa a samu manyan malamai irin su Usaimin ko Bin Baz, ra'ayin sai saba da haka, ma za ta ga ra'ayin lajina kaza da'ima, ba dan ba cewa wai ko daidai na san fursa abin da suka yi rinjaye ne, malami ya gida abin da ya ga rinjaye wajen shi, amma su kan ɓangare ɗaya akan jahilci ko zahin kai shine bai dace ba gaskiya magana. Allah taimake mu. Za mu yi juma'a, za mu yi idi ran juma'a, kuma za mu sake juma'a insha Allah.